Jama'a barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran, sunana Zara Musa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da babban sabon aikin noma na zamani da zummar ƙara samar da wadataccen abinci a Najeriya. Har ila yau shirin ya ƙunshi rabar da kayan aikin noma na zamani daidai har guda 9,022 waɗanda suka haɗa da taraktocin noma, kayan haro, kayan yin girbin amfanin gona da kuma sauran wasu kayan aikin noma. Tinubu ya ci gaba da cewa gwamnatinsa ta ɗauki fannin aikin noma da matuƙar muhimmanci domin fanni ne da ke samar da wadataccen abinci ga 'yan ƙasa. Haka zalika shugaban ya kuma sanar da waɗanda suka halarci taron ƙaddamar da shirin tabbacin cewa waɗannan ayyuka na noman zamani za su ƙara taimakawa wajen ƙara samar da ayyuka a fannin aikin noma sama da 2,000. To a nan ma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kuma shugaban kwamitin aiwatar da garan bawul kan harkokin kiwon dabbobi, Farfesa Attahiru Jega, ya yi gargaɗin cewa Najeriya na iya fuskantar kasadar ƙarancin abinci mai gina jiki ga yara idan har ba a aiwatar da tsarin sake fasalin kiwon dabbobi na gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ba. Ya kuma bayyana cewa a ƙoƙarin da ake yi na cike giɓin da ake da shi a ɓangaren abinci mai gina jiki, Najeriya na kashe maƙudan kuɗaɗe da suka tasamma naira biliyan 1 da miliyan 500 a duk shekara wajen shigo da kayayyakin kiwo, wanda galibi madara ta fi yawa, wadda ke da kuma ƙarancin sinadarin gina jiki. Wannan dai yana zuwa ne daidai lokacin da shugaban kwamitin Majalisar Dattawa mai kula da ayyukan noma da raya karkara, Salihu Mustapha, ya ba da shawarar ware kashi 6 cikin 7 na kasafin kuɗin Najeriya domin samar da ayyukan yi a ƙasar. An gudanar da lakcar wannan shekara ta 2025 ne kamar yadda aka saba yi a kowace shekara ranar Litinin da ta gabata a Jami'ar Ilorin da ke jihar Kwara don girmama wani ɗan majalisa. Al'ummar yankin Bacirawa a jihar Kano sun yi ta maza sun cafke wasu matasa biyu da ake zargi da ƙwace waya a unguwar a yayin da ɓata garin suke tsaka da ƙwacen. Matasan dai sun tare wata mata ce a unguwar suka ƙwace mata waya, wanda hakan ya sa mutanen yankin suka yi kansu tare da kama su. An samu nasarar karɓe wayar da suka amsa tare da ƙwace makaman da aka samu a hannunsu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, shi ne ya sanar da hakan bayan al'ummar sun miƙa waɗannan matasa ofishin 'yan sanda a ranar Juma'a. A yayin da ake shirin taro da nufin haɓaka ciniki tsakanin ƙasar Amurka da nahiyar Afirka, kace-kace ta ɓarke a tarayyar Najeriya bayan da ƙasar ta ɓace cikin jerin ƙasashen da za su taka rawa a wajen taron mai tasiri. Shugaba Donald Trump na Amurka ya shure Najeriya, ya gayyato ƙasashen Senegal da Gabon da Liberia da Guinea Bissau da ma Murtaniya a wajen babban taron. A makon da ke tafe ne ake sa ran isar wasu shugabannin ƙasashen Afirka biyar a birnin na Washington domin ganawa da Shugaba Trump cikin neman hanyar ƙarfafa ciniki a tsakanin Amurka da nahiyar Afirka. To sai dai kuma akasin tunani na da dama mahukunta na Amurka sun tsallake tarayyar Najeriya suka zaɓo Senegal da Gabon da Liberia da Guinea Bissau da ma Murtaniya domin tattaunawar da ke nuna alamun karkata zuwa ga nahiyar a ɓangaren gwamnatin Amurka. Trump ɗin dai na kallon ganawa ta shugabanni da idanun sauyin tsari daga taimako ya zuwa damar ciniki da ƙasashe na Afirka. Amma kau da kai ga Najeriya cikin jerin ƙasashen da ake lale da marhaban da su a birnin na Washington na jawo hatsaniya a cikin ƙasar a halin yanzu. To ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za a iya samun waɗannan da ma wasu ƙarin labaran a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter wato X da ma YouTube da sunan JKD Media ko kuma JKD Media underscore. Sunana Zara Musa, a kasance lafiya.